Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Samarin Shaho kashi na 51, wanda marubuciya Sirai MS ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ko da ta ga kiran ta kasa danne zuciyarta, ta ɗauka kuka kawai ta saka. Tana maganganu masu rauni da azabar zafin rai. Da kiran da ta rarrashe ta, ta shiga mota ta je airport ɗin don ta taho da ita. Masallaci Mahfud ya nufa ya wanke hawayensa da alwala ya yi nafila neman alheri da mafita akan abin da yake yi. Ya daɗe a nan har sai da ya samu nutsuwa kafin ya taho. Haɗuwa antuwar da Sara tun daga airport ta soma tambayar ta ko wani abu ya samu Mahfud ɗin. Amma bata iya zuba komai ba sabida hankalinta baya jikinta. Kawai gaya mata take Hajiya Bili za ta kashe mata Mahfud, ba ta ƙaunar shi. Sai suka zo asibitin tare, Hajiya Bilin ma ba ta kusa, shi ma Mahfud baya nan, gashi wayarsa baya shiga. Haka antuwar da ta sa don dole suka koma gida akan idan ya ga text ɗinsu zai san ta taho tana jiran shi. A nan gidan ne Sara ta ba anti labarin duk abin da ya faru cikin abin da ta ji yau, inda mamaki na da ƙarshe da anti Warda za ta ci. Kai wajen ta kai ta wajen, amma kuma zamanta da Mahfud abu daban yake faɗa musu akan Hajiya Bili. Suna ta kiransa har yanzu shiru, gashi 10 ya wuce har ana neman 11:30 na dare. Shi kuwa ko da ya taso ya ɗago motarsa zai je gida. Ya samu Sara da maganar. Ɗan jingina kansa yayi yana jiran traffic a nan ya sume baya ko motsawa. Wani asibiti daban aka kai shi emergency, wayarsa aka kashe. Aka bawa security, sai washe gari da safe da ƙyar aka samu expert ya buɗe. Sai ga saƙon Sara ya shigo. Anan kuma Hajiya Bili ta ga safiya yi bata ji motsi daga wajen Mahfud ba. Jira take ce mata ya aikata hakan, gashi saura awa 2 daga awa 18 ɗin nan. Ganin ɗanta yana dab da barin duniya ta soma kawowa Mahfud ya ruɗe ta ne ya bar ƙasar da matar shi. A nan kiranta ya hana Sara shiga, ita ta soma jin labarin halin da yake ciki a inda aka ajiye. Abuja ta kama hanya saura awa 2 daga lokacin da likita ya ce zai mutu. Ko da aka faɗa ma Sara halin da yake ciki ba jira ita ma ta haura kan hanya. Anti ma bata sani ba sai da ta yi nisa ta tura mata saƙonta suna asibiti. Ita ma da ma ko bacci bata yi ba antuwar da kiyana ta. Ta daga hankali sosai bai dawo jiyan ba. Isar Hajiya Bili ke da wuya ta same shi, maimakon ta kawo jimamin da take ji a ranta. Ganin sakan sai ta fara roƙonsa ya tashi, ya saki Sara kar ɗanta ya mutu. A birkice Sara ta taho da nas za su ɗakin da Mahfud yake. Amma jin murya Hajiya Bili ya sa ta dakata. Yanzu kan abin ya ishe ta, ya kai kuma ya kai ta makura. Ita ma sai idanunta gaba ɗaya ya rufe. Ko ƙarasa ba ta yi ba ta juya a zuciya ta bar asibitin. Ko lura da wurgawa Alhaji Nafi'u ba ta yi ba, amma shi ya ganta kuma ya gane ta sosai. Abin ya ba shi mamaki. Da safen nan jirgin sa ya sauko sai ya je asibitin da Yazid yake. Ana ake sanar masa da cewa ai Mahfud ma ya kwanta, Hajiya Bili tana wajen shi. Sai yanzu antuwar da ta ga sabon ita ma hankalin ta tashi ta kama hanyar asibitin. Sara kuwa tana kan mota ta yi a guje zuwa ɗakin da aka ajiye Yazid. Ba wanda ya lura da yanayin da ta shigo. Rufe ƙofar ta yi don gashi dama observation room ne private. Wani irin wulakantaccen kallon ta bai ta yi da shi ta ce, Da dai ka tozarta ni da uwata ka ce ta yi karuwanci sabida tarbiyyantar da ‘yarta ta hanya mai kyau. Yau sai gashi kai ma ka yi kwatance da ita. Ita ma duniya kuma akan son abin da ta tarbiyyantar da karuwancin nata. Za ka mutu don ba za ka taɓa samu ba. Yazid, ka yi asarar duniya domin kuwa ban taɓa ganin uwa muguwa mara imani taɓaɓɓiya kamar taka ba. Ashe gwara mahaifiyata ta yi saɓon Allah amma tana da imani, ba ta da mugun zuciya da rashin tsoron Allah kamar taka. Allah ya sauƙe uwa irin ta kamar shegen son zuciya sabida ta ji laifin nawa uwar Har da korata ni ba ni da tarbiyya ko? Da yau ni nan Sara Bukar Lingard zan koya mata ladabi da tarbiyya kamar yadda take ji tana koyar da wasu ta hanyar da har ta mutu ba za ta mance ba. Hannu ta sa za ta zare soket ɗin wayar kwamfutar da ke reading line ɗinsa ta watsar ƙasa. Sai ta dawo kan oxygen pipe ɗin ta kama shi ma za ta zare. Ta yi fulo da su. Yana cikin wani yanayi ko minti 3 bai ya fara jan numfashinsa sama-sama kamar yana cire ransa na ƙarshe. Gaba ɗaya numfashin ya mishi wahala. Ƙarfin iyawarsa yake tattalin numfashinsa. Ta tsaya tana duban shi ta ce ban taɓa burin na kashe mutum ba, amma yau kai za ka fara mutuwa kafin uwarka ta kashe mu mijina. Idan ba ta da hankali ni ma ba ni da shi, in ya so a haɗa mu ni da ita a kai mu gidan mahaukata tare. Aurena da Mahfud ya fi ƙarfin sadaukarwa ma banza irinka, bare kuma rayuwarsa. Nan ta juya ta fice abinta. Mahfud bai ko motsa ba, ita ma Hajiya Bili bata daina jijjiga shi tana faɗa-faɗan ya tashi ya aiwatar da abin da ta sa shi ba. Har Alhaji Nafi ya shigo bata sani ba sai zuba take a gaban Mahfud tana tona ma kanta asiri. Wani iri ya ji ya sa shi motsawa, ji yake kamar an shafe masa ƙwaƙwalwa da jin wannan kalaman nata. Ashe shi ya sa ya ga Sara ɗazun kenan, Mahfud ne ya auri Sara. Amma me yasa za ta ce ya saki matarsa saboda kar Yazid ya mutu? Shin me haɗin Yazid da Sara yanzu kuma? Sai da ya gama kawo wannan cikin flash sannan ya gyara murya tare da cewa Bilkisu. A birkice ta ɗago tana ganin sa ta miƙe tsaye tare da ƙara sautin kukanta ta ce Alhaji. Alhamdulillah gwara da ka shigo Alhaji, ka ce Mahfud ya tashi ya saki Sara. Idan ba haka ba ɗan mu kwalli ɗaya a duniya zai mutu. Abubuwa da yawa sun ɗaure mishi kai, cikin dauriya irin na namiji ya ɗago ta ya ce ta faɗa mishi duk abin da yake faruwa don ya fahimci me ake ciki. Alhakin da kamuwar Allah ya sa ta zazzage duka na baƙar shimfiɗar da suka shirya ita da ɗanta, komai sai da ta warware wanda tamkar a gaban antuwar da aka yi shi saboda tana dab da su bayan Alhaji tana ji. Nan kuma Alhaji Nafi'u ya riga ya tafi duniyar tsananin mamaki da zaucewar tunani, shin Bilkisu ta haukace ne? Ya tambayi kanshi. Ita kuwa ta riga ta ruɗe sai daɗa cusa magana take tana cewa don Allah ka yi wani abu, bana son Yazid ya mutu, shi kaɗai muka mallaka a duniya. Sun kuyar da kai antuwar da ta yi, duk rayuwarta ba ta yi tsammanin za ta yi fushi kamar yadda yanzu take jin abin a ranta ba. Alhaji ya buɗe baki ya ce Bilkisu duk ke kika yi wannan abubuwan. Hannunsa na rawa. Nan ta kawo hankalinta amma gani take shi ma ba zai so a ce wani na daban su rasa ɗansu kwalli ɗaya ba. Za ta buɗe baki ta yi magana sai ya wanka mata mari mai gigitarwa cike da tsawa ya ce gaskiya kin ci amana ta Bilkisu, wani irin banzan zuciya ne da ke haka? A hargitse ta ce banzan zuciya, baƙin zuciya, mummunan zuciya duka kira ni da shi, amma dole ne Yazid ya tashi, ba zai taɓa mutuwa ba saboda wasu. Hannu ya sake daga zai kai mata mari, antuwar da ta riƙe shi sai yanzu suka san da zuwanta. Ta ce bar ta haka Alhaji. Alhaji Nafi'u bai iya cewa komai ba saboda shi gaba ɗaya wani iri yake ji. A jikinsa rawa yake, ya juya ya kalli Mafu cikin yanayin tausayi. Take zuciyarsa ya fara masa zugi, a sulale ya koma kan kujera ya zauna ya dafe zuciyarsa. Zargin kansa yake da ya san haka na faruwa da tuni ya bar duk abin da yake yi ya taho. Iya zamansa da Bilkisu bai san ta da haka ba, amma gashi yau ta yi wanda ya ƙure masa tunani. Gaba da gaba suka taho da antuwar da gaba ɗaya shiru, ita ce mamansa na Germany sabida sun sha ganin juna a video call. Tana shigo tana kallon antuwar da wacce haushi yake cinta amma sai ta riƙe. Ta soma magana cikin wani yanayi. Ta ce Sanajiya mun gode da kulawarki, ashe maganganun da nake ji akan zaman ko da Mahfud gaskiya ne. Na Hajiya Bili ta ɗago a zuciye za ta mai da martani. Antuwar da ta dakatar da ita da cewa ya isa haka. Dama kina neman uwar da ta san darajarsa ko? To ni ce uwar Mahfud kuma yau za ki san ba isar ki ba ne ya sa na bar miki shi har kike ganin bai da gata a duniya. Ashe idan yanayi ya yi zafi hankali na gushewa, wace irin mata ce ki? Kin taɓa tunanin me yake?
Kin fiye son kanki da yawa. Ban so haɗuwar mu ya zamanto haka ba, amma ke da kanki kike son ɗana ya mutu. Ɗauke Sara daga wajen shi kamar kashe ki ne. Da zan so na bi wannan magana a hankali, amma gaba ɗaya kin tsallake iyaka. Sabida haka ki saurare ni da kyau ki ji. Fitinar ki da bakar aniyar ki ba zai ƙare akan ɗana ba, ba zai ƙare ba. Ina dai kina so Mahfud ya biya ki ladan riƙe shi da kika yi ne ko? Ai rayuwar ɗanki bai da wannan matsayin, sabida kin tabbatar min yau da cewa ba ke kika tarbiyyantar da Mahfud ba. Allah ne ya riƙe shi ya kuma tarbiyyantar mana da shi. Ni mahaifiyar shi ce, na san ba zai taɓa cutar da wani ba, balle ya so a cutar da wani. Baki isa ba, Mahfud ya fi ƙarfin wulaƙanci. Ke ma kin sani ba don ƙaddara ba, har ki mutu ba za ki ji ƙanshin inda ya bi ba. Duk da ma faɗa miki hakan bai da amfani yanzu, amma ki sani ba zan iya zama ina jiran haka ba. Nan ta ciro international checkbook ta ajiye mata da pen. Ki gaya min duk abin da kike so na baki. Dama kama da kwabo ɗaya, biliyan, tiriliyan da duka dukiyata zan biya ki ladan wahalar ki cikin mintuna kaɗan. Idan kina so cikin minti 10 duk kuɗin da kika rubuta sai na baki. Bana son kuma a cika ɓata min lokaci. Daga yau idan na sake ganin ki kusa da shi ba zan ƙyale ki ba, ba ke ba gaba ɗaya familin ku sai na tabbata na ɓatar da ku. Danƙa mata ta yi a hannu ta ce, tashi ki fita. Ta ɗan buɗa mata tana mata nuni da hanya. Hajiya Bili ba ta iya ko motsa ba saboda ta girgiza da maganar sosai. Hankalinta ke son ya dawo mata amma still a ruɗe take. Zuciyarta gaba ɗaya. A guje ta fice ta bar musu ɗakin, tuntuni Mahfud ya tashi amma bai iya motsa ba saboda hayaniyar nasu. Siririn hawaye ne kawai ke gangarowa a daidai lokacin da Anti Warda ke shafa kansa cikin jimami tana kallon shi. Shiru Alhaji Nafi'u ya yi, shi a ganin sama abin da Anti Warda ta faɗa sauƙi ne da abin da yake zuciyarsa sam. Yana miƙewa ya kama hanya zai fice ba tare da ya jiyo ba ya ji Anti Warda ta furta. Ka yi haƙuri Alhaji, don Allah ka yafe min. Ba zan iya cin amanar Mahfud ba, ni ma ɗana ne, ina jin zafin shi. Dole in ba shi kariya da duk yadda zan iya, da fatan za ka fahimce ni. Sai lamɗin ɗan lumshe idanu yana hana kan shi bustin ɗin hawaye ce. Kin yi daidai Hajiya Warda. Allah ya sa ɗana Mahfud ya farka lafiya. Don Allah ki ɗauke shi daga nan. Ta sannan kuma ki roƙe shi ya yafe min. Yana kaiwa nan ya bar wajen. Yana fita suka yi karo da Sara da kallon kallo kawai ta yi masa. Ta wuce ko gaishe shi ba ta yi ba. Gani take ta jirgi ɗaya ya kwaso su da matar shi. A nan kuma Hajiya Bilu ta bi bayan shi ya gaban mota. Bai ma ji ta ba sai ya ji ta ce, sai ka je ka ɗauki gawarsa ka binne, tunda kai ma goya musu baya kai har ma na gorin arziki. Ta juyo ya ba ta kallo irin lallai ba shakka hauka ya kama ki. Sai da ya kamin ɗin kanshi sannan ya juyo a nutse ya ce, kin cuce ni Bilkisu, kin raba ni da farin ciki a gidana da zuciyata, kin raba kan ‘ya'yana. Na ɗauka Mahfud ya taso ne saboda kyawun halayenmu, ashe tarbiyyarsa ba namu ba ne. Kin zaɓi ki ba da Yazid rayuwa mafi muni, saɓanin wanda muka shirya za mu bashi. To idan ma hauka ke damunki, ni zan warware miki shi, ki je na sake ki, saki ɗaya, kar kuma na sake ganin ki a inda nake, kin ji na faɗa miki. Nan ta tsaya bakin tana rawa tana tambayar sa ya sake ta. Ko kula ta bai ba ya shiga motarsa ya bar ta a nan. Kuka ta ci mai ɗauke da raɗaɗin zafin duniyar gaba ɗaya. Sai da ta mai isarta ta kama hanyar asibiti. A nan ta samu saura ƙiris Yazid ya ja numfashinsa na ƙarshe an tara ƙofar. Ana tambayar wa ya cire masa support ɗin da aka sami shi. Kowa ya tsuru-tsuru ana kawo maganar wanda aka gani last ta shiga a kwamfuta. Sara ce kenan za ta kashe mata ɗa. Ihu ta fasa mai ƙuna, a nan ta zube ƙasa da ƙyar ake danne ta tana gaya mai Yazid cewa gashi wanda yake so ita ce ta zo kashe shi. Ta rasa Mahfud, ta rasa mahaifin shi, yanzu shi ma zai tafi ya barta. A nan sai da ta ga azaban jarabawa sau biyu ana cire ran Jarabawa sau biyu ana cire ran ya mutu sai numfashinsa yake dawowa. Sai ana cire ran ya mutu sai numfashinsa ya dawo nan cikin ikon Allah. Sai ga shi numfashin nasa ya daidaita har ya farfaɗo. Mummunar nadama da haushin kanta take ji amma ta kasa ajiye tunanin hakan. A nan ɓangaren su Mahfud kuwa, gaba ɗaya damuwa ya sa ya kasa buɗe idanunsa, da haka suka riƙa lallaɓa shi. Sara ba ta da zaɓi don ta sa shi ya farfaɗo suka gaya mishi labarin abin da ake ciki. Cikin da ke jikinta ko kaɗan baya jin daɗi amma sosai ya yi farin cikin abin. Gashi sun ƙi su bar shi ya sake tuna da wani abu musamman akan abin da ya faru, sai suka fara shiri akan gobe za su tafi gida. A hotel suka zauna, Sara ne ta sa aka kwaso kayansu baki ɗaya da suka bar gidan Hajiya Bili. Kamar mahaukaciya haka Hajiya Bili ta manne da ƙirjin Yazid tana faɗe-faɗe wanda yake cinkushe da kunci da zafin nadama. Sosai ya soma shiga jikinsa kafin yamma ya farka farau ya soma mata magana. Sai dai ba abin da ya farka da shi a bakinsa sai ina Mahfud ɗinsa yake. Ta yi shiru hawayenta na ta bulbula da ƙyar yake buɗe idanunsa sai sake cewa ki daina kuka momi, na san mun yi kuskure kuma mun yi ba daidai ba. Sara matarsa ce, ba ni da haƙƙi a kanta. Gaba ɗaya kuskure na ne, babu laifin shi a ciki. Don Allah ki kai ni wajen shi. Abubuwa na dawo masa hankali sai yake tuna lokacin da Sara ta zo kashe shi. Yana jin ta kawai amsawa ne ba zai iya ba. Hajiya Bili tana murnar tasowarsa amma haka ya rintsa idanunsa ya riƙa takura ta. Akan lalle ta kawo mishi Mahfud zai shiga fararsa. Tun bai da ƙarfin motsawa har ya miƙe zaune haka ya shiga zara jikinsa tana riƙe shi. Yana gasa mata magana cewa shi ya gaji da komai ma ɗan uwansa kawai yake so a yanzu. Ganin haka ya sa ta tsuguna a nan ta bar shi da likitoci ta shiga rusa kukan nadama. A wannan yanayin sai ga Alhaji Nafi'u ya shigo. Yazid ne ya farga da ita ya furta daɗi da ɗan ƙarfi sai ya taso cikin layi ya iso wajen shi. Kallon ɗansa haka ya daɗa karya masa zuciya, matarsa kawai yake zargi da ta ɓata mishi rayuwa. Yana kuka ya riƙo daɗin nasa ya ce dad ina Mahfud ne, me yasa ba zai zo mun ba? Ya kamata ya zo dad. Cikin dauriya Alhaji Nafi'u ya riƙo shi ya zauna da shi ya dube shi a natse ya ce share hawayenka Yazid, ka nutsu ka ji abin da zan gaya maka. Ba tantama ya yi hakan, kuka yake har jikinsa na rawa lokacin kowa ya fita sai ta tashi ta rakuɓe a jikin ƙofar tana sauke jimami. A nan ya shiga ma ɗansa nasiha mai shiga jiki akan abin da ya yi na son zuciya. Ya ce Yazid, wannan son da kake ma Sara ba wani abu ba ne illa sakayya da azabarka na duniya kan duk wata ‘ya mace da ka yaudara ka kuma tozarta. Na san yadda rayuwarka, kar ka ce ban sani ba. Shiru nake maka sabida na san idan ka ɓoye min ba za ka ɓoye ma Allah ba. Amma yanzu ka mance da wannan ka sa a ranka. Sara wani hukunci ne a kanka. Mahfud ɗan uwanka shine mijinta. Nan gaba za ka dinga daraja mutane. Ka san irin wahalar da mutane suka sha, yadda ka sha wahala har suka kawo wannan matsayin. Baka san irin jurewar da suka yi ba. Wani lokacin za ka ga mutum na aikata mummunan abu, amma kuma akwai ciwo a cikin zuciyarsa a bayan haka. Kar ka yi ƙoƙarin ka ce za ka tozarta mutum. Idan Allah ya jarabce shi da wani mugun abu, kai mai fatan shirya domin kai ma Allah baka fi ya ɗora maka ba. Ina so daga yau kamar alƙawarin za ka gina rayuwarka akan gaskiya da amana. Tuntuni mun rasa hakan saboda son zuciyarku. Yazid ya yi magana da ya tsare shi da cewa no son, ta so mu je gida, a can za a ƙarasa karɓar maganinka, zan kula da kai da kaina. Ba musu ya tashi ko sake kallon mom ɗin shi bai yi ba ya kama bin bayan mahaifin shi sumsum. Hajiya Bili kamar kanta zai kunce wani kukan ta fashe da shi ta bi bayansa da gudu ta riƙe rigar shi ta ce za ka ƙyale mahaifiyarka kenan Yazid. Ba zan bari ka yi ƙunci ba. Alhaji Nafi'u ko kulawa bai yi ba ya shiga motar shi. Yazid tausayin mom ɗin shi yake ji sosai amma yana so ya ɗauke kanshi daga nadamar da ya yi. Ɗawainiya da shi gani yake idan ya sake zama da ita Sanda take masa zai sa ya kashe kansa wata rana. Gwara ya je inda za a gaya mishi gaskiya komai ɗacinta don ya zama mutum nagari. Bai iya tsayawa sosai ba amma ya jawo ta ya rungume ta sosai ya furta, "I love you, mom, I love you so much. Ki bari na tafi da Daddy, ki haƙuri." Ta fashe da kuka mai ciwo mai zafi, shi kuwa bai tsaya ba ya shiga motar. Tana ji suka bar asibitin. Anan aka kwashe ta zuwa ciki sabida wani attack da ya fiya da ita. A nan ɓangaren su Safina kuwa case na daɗa zafafa, duk sauran mutuncinsu da arzikinsu sai da ya shiga cikin case ɗin har abin tausayi suka dawo. Washe gari da yamma su Mahfud suka shirya tafiyar su. Yazid kuwa ya yi tambayar su wajen Dad ɗin har ya gaji bai ce masa komai ba. Tambaya ya riƙa yi ma ma'aikata har ya samu labarin cewa Sara ce ta sa aka kwaso kayan su jiya zuwa wani hotel. Haka ya sace jiki duk da dama baya iya motsawa da kyau, a nan ya cije da sauran ƙarfin nashi ya sa aka kai shi location ɗinsu. Ko kafin ya je ya yi latti sun riga sun kai airport, haka ya sa aka rinƙa bin su. Sa'arsa ɗaya laulayi ya hana Sara sakatu suna washirin tare da Anti Warda nan ko bacci ba ta yi jiya ba. A nan Mahfud ne kawai yana zaune yana jiran fitowar su, ji kawai ana riƙe shi da mutum. Lallai yana so ya shigo side ɗin ya same shi, ya gan shi face. Duk security ma suka yi kan shi. Mahfud ya sha mamakin ganin ɗan uwansa a wannan yanayi, sai riƙe shi ake ana faman kiran Mahfud ɗin kamar zai cire ran shi. Tausayi da jimamin ganin sa hakan ya sa ya taho ya tarbe shi yana cewa, "Yazid, me haka ne?" Jikinsa ya faɗa tare da saki mishi kuka yana neman gafararsa har jikin shi na rawa. A nan babu abin da bai faɗa ba na alkawari da nadama gwanin tausayi, sai yau ya san ba zai taɓa iya rasa Mahfud a rayuwar shi ba. Shi kwatini ya yafe yana ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Ko da santuwar dama suka fito tausayinsa duka yana su motsawa, kowa ya fahimce shi aka yafe ma juna duka. Anan su ma suna neman afuwar suna neman rabuwa kenan sai ga Alhaji Nafi'u ya taho. Hankalinsa ya tashi sosai saboda jikin Yazid har yanzu yana under control. Amma ganin yayan nasa sun samu ya yafe ma juna gaba ɗaya ba shi da wani zaɓi, shi ma ya roƙi gafarar Mahfud ɗin. Duk da dama ya ƙi sam ya bar shi ya nemi gafarar nasa. Haka suka rabu a nan abin tausayi. Kowa ya yafe ma juna amma da nauyin abin a ransu. Daga nan Yazid tare da Dad ɗinsa suka zauna yana sa wa ana ba shi treatment, yana daɗa tabbatar da nadamar shi yana kuma gyara halayen shi. Ita kuwa Hajiya Bili ‘yar uwanta ne take ‘yar uwarta ce take kula da ita, abin duniya ya ishe ta don ko sau ɗaya Yazid bai sake neman ta ba bare mahaifin shi. Nan da kwanaki kaɗan sai gashi har ya miƙe, sai suka so koma facing matsalar da wannan ma'aikatar tasu yake fuskanta. Shi da Dad ɗinsa nan suka shiga hidimar case ɗin Safina sosai. Yanzu dare ya sa hannu ya taimaka musu aka samu aka fitar da Safina aka wanke ta daga zargin kisan. Dama auren ya mutu tuntuni. Haka ta sami ‘yancinta, duk ƙoƙarin Yazid ne sabida ya san abokinsa sosai, hakan bai masa wahala ba. Nan ma wata sabuwar soyayya aka soma bayan tone-tonen asirin da aka samu na irin abubuwan da ya faru a baya. Sai aka yi settling gaba ɗaya, strategist Mrs. Ruth da Hajiya Asma haka suka zage damtse wajen ganin sun goge laifukansu na baya da alheri. Safina ta ƙi son ta koma kan matsayin nata sai aka nemo Hafsi aka bata president. Yanzu haka ita ke fafatawa suna so su ɗago da martabar ƙungiyar. Bayan wata 4, lokacin komai ya lafa, rayuwa ne mai daɗi ke gudana ta fannin kowa banda Hajiya Bili da ta rasa ta ina za ta sa kanta ta ji sanyi. Sai yanzu Yazid sai abin da mahaifin shi ya ce masa yake cike da biyayya. Ita kanta ba ta gane masa sosai. Cikin sa rana da wata 7 sai ya zamto sun daɗa samun shakuwa tsakaninta da su Safina da su Yazid har zumuɗi yake ya ga abin da za ta haifa ya.
Mayayansa. Anan kuma ana ta shirye-shiryen aurensa da Safina. Haka ma Umma take shiri sosai sabida a nan Najeriya su Girani suka shirya ma Sara wankan jegonta gaban mahaifiyarta. Mahfud kullum na maƙale da maganar Hajiya Bili ma Alhaji Nafi'u, wanda yake zabga uban taurin kai akan shi ba ruwansa da ita, har yayi ya gaji ya zuba masa ido. Ita kuwa ko da abin ya soma cin ƙarfinta, rana guda sai gashi ta tattara kayanta ta kama hanyar Germany. Cire duk wani kunya da kawaici ta yi, ta zage ta nemi gafara da ƙarshen numfashinta. Har Girani sai da ta ji abin a ranta. Sannan ta yi alkawarin za ta zauna duk rintsi, ita za ta ƙarasa kulawa da cikin Sara. A gidan su Mafo da ya gaji da koke-koken nata. Girani da antuwar da ne suka sa baki ba tare da sanin ta ba suka roƙi Alhaji Nafi'u akan ya maida ta ɗakinta. Dan ta ga auren ɗanta ga auren ɗanta Yazid. Da ƙyar hakan ya samu a wajensa ya dawo da ita. Finally aka shirya. Aka yi bikin Yazid da Safina a gidan su Mahfud. Kusan kowa ya halarta, Hafsi har su Mrs. Ruth, inda aka daɗa samun yafiya da nadamar abubuwan da suka faru a baya. Bayan wata 3 Sara ta haifi baby boy wanda ya ci sunan Ishal. Ta ga ta ta kowane fanni, rayuwa lokaci ɗaya ya dawo musu sabuwa. Bayan suna aka kawo ta gaban Umma ta jegonta cikin kulawa da ƙauna. Bayan shekaru 10 ƙungiyar su ta taso a kan ƙafarta sakamakon jajircewar Hajiya Asma da Hafsi. Yanzu Yazid ya koma zama a Paris, yana kula da aikinsa a matsayin shi na matashin ɗan siyasa. Garani da Baba Babaji kusan mutuwarsu bai da rata sosai. Umma ta yi aure amma mijin bai daɗe bai rasu. Sara ta haifi yara uku bayan Ishal, ciki har da 'yan biyu mace da namiji. Alhaji Nafi'u yanzu sanata ne, haka ma Hajiya Bili ta ci gaba da kula da harkokin ƙungiyarsu kamar na da can. A wata ranar Juma'a da Mahfud da Sara last born ɗinsu suka kai ziyarar gaisuwa wajen danginta a ƙauyen Kurwala. Nan Allah ya ɗauki ransu gaba ɗaya sakamakon hatsarin mota, suna dawowa za su iya lokaci guda Allah ya karɓi ransu duka. Bayan shekara 2 da faruwa haka, ciwo ne mai tsanani ya sanadiyar Umma ta rasu a babban asibiti ɗaya daga cikin state ɗin Najeriya. To a nan littafin nan ya zo ƙarshe, kada dai ku manta tun farkon labarin nan na faɗa muku. Wannan ba ƙirƙirarren labari ba ne, labari ne da ya faru a gasken gaske. Inda marubuciyar ta ƙara da cewa da sai nake ganin kamar ban iya rubuta labarin gaskiya ba, sabida yanayin yadda mutane suka ɗauke shi. Na fahimci mutane ba su ji daɗin labarin nan ba ta yadda suka ɗauke shi, amma ya na iya, dole haka labarin yake a gaske, ba wai ƙirƙira ba ne. Amma na fahimci abubuwa kamar haka: na ɗaya, rayuwar Umma. Na gane ba sai ka kasance mai ilimi ko arziki ba za ka da mutum. Imani shine sinadarin rayuwa, kyawun zuciya kuma shine mutum. Ina so a gane cewa ƙaddara ba ta inda ba ta zuwan maka. Kar ka dubi muninsa ko kyawunsa, amma ka dubi muhimmancin alkawarin tubanka wajen Allah. Ka tuna mutuwarka ko yau ko gobe za ta kasance. Na biyu kuma rayuwar Saratu. Allah yakan ba kowa jarabawarsa gwargwadon yadda yake ƙaunarsa. Sai na lura sosai tun daga farkon labarin gaba ɗaya rayuwar Sara yana cike da soyayyar Allah ne da rahamarsa. Ta sha jarabawa kan jarabawa wanda suka gaita ga nasara mai girma. Sannan 'yan mata sai ku dage wajen addu'a, musamman idan mutane biyu suka ruɗa maka tunani ka kasa gane cancantar ɗaya a cikinsu. Addu'a ne kawai makaminki. Allah ya fi mu gani, ya fi mu sanin daidai. Kar ki taɓa ganin kamar damuwarki da hotonki akan abubuwan da kika rasa ba su ba ne ko kariya a gare ki. Allah shi ne ya san komai. Rayuwar Hajiya Bili da Yazid.
A zahirin gaskiya yawancin mata masu ikirarin suna karanta tarbiyyantar da ɗan adam a littafi son zuciya gare su, sabida suka rasa muhimmin tubali, wato tubalin imanin ganin zuciya mai kyau da ɓacinsa. Ba su ba da uzuri samsam. Bai kamata ka iya saurin nuna yatsa ma mutum ba sabida baka san zafinsa ba. Sannan shi mutum ba abin da za ka riƙe shi a kullum da doka ba ne. Ko Ubangijinmu da ya turo mana littafinsa da dokokinsa ya ce, la ikraha fiddin, wato ba tsawwalawa a cikin addini. Allah ne kawai ya isa da mutum ba kai ba, shi ma barin yayi ya kuma sanar da mu akwai gida guda biyu wanda dole ka kasance ɗaya daga ciki, wato aljanna da wuta. Don Allah mutane mu dinga kulawa. Ku gane son zuciya yana dawo da kai dodo, yana bakanta ruhinka. Komai za ka iya yi na rashin kunya da rashin imani. Baka sani ba haukatar da kai yake, ya rufe maka ido. Mu duba rayuwar namiji irin Yazid. Rayuwarsu cikin talala ne a wajen Ubangiji, kai sai ka ga kamar 'yan gata ne, amma a'a. A lokacin da kake ganin suna jin daɗin su, su abin tausayi ne a zahirin gaskiya. Kar ka kasance cikin farin ciki idan ka tsinci kanka kana abubuwa marasa kyau, Allah kuma yana baka nasara a kai. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Duk wanda ya yaudara ka san sai ta biyo ka, ya yaudari 'yan mata kala-kala, kuma kima duk wanda kika yaudara ki sa a ranki. Za ki haɗu da jarabawar da tafi abin da kika yi. A rayuwar Mahfud babu yanda Allah baya yin halittarsa, shi ma zan iya cewa salihi ne, amma mai cike da mafi tsaurin jarabawa, wato jarabawar imani da haƙuri. Sannan ya yi soyayyarsa sabida Allah ba don komai ba, shi yasa zai zamto mai nasara a kowane irin yanayi na rayuwa. Yana ba da uzuri yana kuma rage yawan fushi. Fushin uwa yana da saurin fahimta da yafiya. Gaba ɗaya ba shashasha ba ne amma yana da ƙwarin gwiwa da kuma zuciya mai kyau mai tsarki. Mugun mutum ba komai ba ne illa fankon banza. Allah ya kyautata mana zuciyarmu. Allah ya sa mu ƙaru da juna a nan gaba. Duka-duka a nan nake dakatawa sai kuma nan gaba. Za ku ji mu ɗauke da sabon labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.